So mu karanta akan abin da ya shafi fawaid a zahratul mauz, shine benefit of asalin banana flower. Wannan flower, fure na ayaba, yana da ta'asiri sosai da sosai akan abin da ya shafi rayuwa da kuma jiki na ɗan adam. Masana ilimi sun yi bincike a kansa. Na farko, yana da tasiri akan abin da ya shafi dukkan wasu cututtuka na ƙwayoyin cuta da suke bin jini na jikin ɗan adam. Na biyu kuma, an tabbatar da cewa sinadari ne wanda yake da tasiri wajen faɗa da ƙwayoyin cuta na mara ko kuma na mahaifa na mace. Sannan shi wannan fure na ayaba, yawan dafa shi ana amfani da shi yana da tasiri akan ciwon siga na diabetes. Sannan mutumin da yake da matsala na ƙarancin ko kuma yawan saukan garkuwan jiki, sakamakon yau yana malaria, gobe kaza, kullum yana cikin laulayi, musamman irin masu cuta na sikila, to wannan fure yana da tasiri. Sannan an gano cewa sinadari ne da yake cikinsa wanda yake maganin cutar kansa, sawa'an kansa na mahaifa ne, sawa'an ta ƙwaƙwalwa ce ko ta magidanta na mafitsara, yawan shan su ana dacewa. Kuma sannan an gane cewa sinadari ne wanda yake wanke cutar da yake toshe rariyar ƙoda, shine abin da yake toshe filta na ƙoda. Amfani da ganyen fure na ayaba wato yana maganin cutar diabetes cikin ƙanƙanin lokaci da ikon Allah. Musamman an gano kuma mata waɗanda suke fama da cuta na kansar mahaifa, idan suka samu ayaba furensa suka yanka suna dafa shi a matsayin miya suna shansa. Tunda wasu suna ganin cewa haɗa shi da tumatiri, haɗa shi da kayan miya amma babu sinadari na ɗanɗano. Suka ce ko da mutum yana da mace tana da cuta na kansar mahaifa da namijin da yake da prostate cancer, suka ce da ikon Allah yana samun sauƙi. Sannan ba a samu wani ganye cikin ganyayyuka wadda furensa yake warkar da hawan jini da diabetes ba kamar furen kabewa, ai furen ayaba. Wannan fure Allah ya sa masa albarka, har an gano cewa ma hatta mutane waɗanda suke da matsala, lokaci ɗaya yana da ciwon diabetes, lokaci ɗaya yana da ciwon hawan jini, lokaci ɗaya kuma yana da ciwon ƙoda, lokaci ɗaya kuma yana da matsala na cuta na uric acid, aka ce in aka haɗa masa aka dafa shi yana shansa, Allah yana warkar da shi. Amma ga kuma abu wanda shi ba furen ba ne, ganyen ne, aka ce hatta masu ciwon jijjiga wanda ake ce masa Parkinson disease, wani cuta ne za ka mutum yana rawa, to aka ce tafasa ganyen ayaba a bashi ya sha, shi kan ma suka ce da izinin Allah baya wuce sati 2 in yana amfani da shi zai warke. So gaskiya waɗannan yana daga cikin abu ne da muke tare da su kuma muna kusa da su, yana da amfani, yana da tasiri. Wallahu a'lam.
To Allah ya saka malam da alkhairi. Jama'a, kada a shagala, shirin Hasken Musulunci ne wanda yake zuwa muku a kowace rana irin ta yau, wadda hukumar gidan talabijin na tarayya wato NTA Bauchi take ɗaukan nauyi. Sa'annan kuma kamar yadda muka gaya muku, wato rubutattun tambayoyinku ake amsa. Ga wanda yake sha'awar rubuto tambayansa zai iya rubutowa a wannan layin da kuke gani a akwatunan talabijin ɗinku. To malam, kafin mu shiga tambayoyin, akwai tambayan da muka kwana a kai wadda ka ce na i'ina, ka ce insha Allahu a biyo bashi. Ban sani ba, mutane sun yi ta bibiyan tambayan, ban sani ba ko mai malam zai ce dangane da i'ina.
Wallahi Ga littafi da na zo da shi, at-Takziyat at-Tabi'iyya wal Hayatul Insan. Malamin ya yi maganganu akan abin da ya shafi in'ina. Dan da ya tashi sai ya haɗa cututtuka guda biyu, ya ce za a iya haɗa su akan magani guda ɗaya. Mutumin da yake da yawan mantuwa da mutumin da yake da jinkirin magana. Ya ce duk al'amura ne da suke alaƙa da ƙwaƙwalwa. Ya ce ƙwaƙwalwa idan sako bai same ta ba, ba lallai ne baki ya isar ba. Ya ce da ƙwaƙwalwa da zuciya suna aiki lokaci ɗaya. Kamar yadda ɗan banga da ɗan sanda suka kamata su haɗu a waje ɗaya. Ɗan banga shi ya san ɓarawon anguwa, ɗan sanda kuma shi ya san inda zai kai shi kotu. Ya ce to waɗannan suna alaƙa, abin da ya shafi zuciya da ƙwaƙwalwa. Domin wannan sai ya saƙa sai ya harba, wannan kuma sai ya tantance zai yi ko ba zai yi ba. Ya ce to duk matsalar da ƙwaƙwalwa take samu, duk matsalar da mai in'ina yake samu, to ya kamata duk maganin da za a ɗora shi, a ɗora shi akan abin da kuma zai taimaka wa ƙwaƙwalwa. To sai magana akan wasu itatuwa guda huɗu wanda dukkaninsu muna da su. Na farko ya magana akan abin da ya shafi kurkum. Kurkum bil arabiya, bil ingiliziya kuma turmeric. Da Hausa ana ce masa shi ma kurkum.
Wani abu ne wanda duka a bincike an gwada cewa duka family ɗaya ne da shi da citta. Sai dai bambancin su shine wannan yana da manyan sinadarai da yake gyara ƙwaƙwalwa, wannan kuma sinadaransa bai alaƙa da ƙwaƙwalwa.
Kuma a ido za a gan shi kamar citta ne?
A ido Kamar, eh, to ya so ya kama da citta, amma shi citta yana da faɗi, shi kuma wannan yana da tsayi. Sannan kuma shi yana da ja. Dan yanda ka san wannan lemon haka yake da ja. Sannan kuma na biyu, shi kurkum yana da ɗan yaji, yajinsa kuma ya fi na citta ƙarfi. To ɗanyensa ake so a yi amfani da shi. Ba da mu ba da shawara mutane su je su yi amfani da busasshe ba, saboda ha'inci ya shiga zuciyar wasu masu sarrafa shi. Kamar misalin wasu kasuwanni a ƙasashen nan namu, sai ka ga an busar da shi, in an tashi niƙa shi sai a haɗa shi da alabo, wai don a samu riba. Don da su mata suna amfani da shi akan gyaran jiki ne. Amma kamar ƙasashen da suka ci gaba irin ƙasar India, irin manyan ƙasashe su Pakistan da ƙasashe na Turai da China, su suna dafa abinci da shi ne. Domin na farko yana sa abinci ƙanshi, na biyu kuma yana ƙara wa mai cin abinci lafiya. Musamman mai cinsa in yana da cutar hawan jini ko kuma yana da matsala na cuta na diabetes, tafasa shi da shi da thyme da rosemary abinci da su, da kuma kirfat shine cinnamon, haɗa su a abinci yana rage ƙarfin hawan jini kuma yana rage cutar diabetes kuma yana magani sosai na mutumin da yake da matsalar ƙarancin jini. Shi yasa aka suna cin su. To shi mai in'ina aka ce in aka samu kurkum, shine turmeric, aka busar da shi, sai a niƙa shi, sai a dinga ɗaukan cokali ɗaya ana sa masa a cikin halib ko laban. Madarar da ya fito daga jikin saniya ba a cire mansa ba, ko madarar da ya fito daga jikin saniya an dafa shi kuma an cire mansa. To duka waɗannan za a yi amfani da su. Amma suka ce ba za a yi amfani da zabadi ba. Menene zabadi? Daga zubda a Larabci. Don an ce zabadi shine duk abin da ya kasance kamar kindirmo ko wani yogurt. To aka ce ba za a yi amfani da shi ba.
Sai dai madara.
Sai dai madara, ko ɗanye ko dafaffe.
To shi cokali ɗaya na kurkum ɗin, ya yawan madaran da za a zuba masa?
Ƙaramin cokali. To suna misali su kamar mai wannan littafin yana ba da misali kamar a samo kamar fanjan mutawassit. Fanjan mutawassit ɗin nan kuma aƙalla zai kai 35 cl. Kaga 35 cl ɗin nan kamar pure water ce, a raba shi biyu, sai kuma rabin a kasa shi kashi uku, wanda aka yi sai a ƙara. Ya zama 35.
Irin Kwalban Coca-Cola na da kenan dai.
Irin kwalban Coca-Cola ta da. To kaga kwata-kwata shi pure water ai 50 cl ne. Ko ba haka ba? To kaga aka samu 35 cl irin kwalban Coca-Cola ƙaraman ta da. To cikinsa na madara ya isa. To sai a kawo ƙaramin cokali. To amma ana so a ɗan razana shi madara. To ya ake razana shi? Shi aka ce ai deworming ɗinsa. To sai wani malami kuma ana ce masa Khalid Abdullah Uzair, sai ya ce shi yana da fahimtar cewa wajen razana shi ma a sanya masa tafannuwa. Saboda duk nonon da aka ciro shi ba za a rasa shi da ɗan bacteria ba. To shi kuma tafannuwa is antibacterial ce. To saboda haka sai a ɗan ɓare tafannuwan sai a dafa. Dan ko yanzu ka sayi nono a kasuwa, kar ka sha shi. Saboda tsoron ba a san yadda ya fito daga jikin saniyan da yadda aka sarrafa shi ba. Shi yasa ga yawan shan nono ba tsafta ake samun su typhoid. To amma in zaka sha sai ka dafa shi da tafannuwa, to duk ƙwayoyin cutar da suke ciki an kore su. To in ana shan sa sabahan qabla al-futur wal akhar qabla an-nawm, shine da safe kafin ayi breakfast, kar a ci komai sai bayan awa 1. Sannan kuma da daddare kafin a kwanta. Wannan yana da tasiri akan in'ina kuma yana da tasiri akan matsalan ƙwaƙwalwa. Dan shi turmeric hatta farfadiya in mutum na da shi, ana tafasa shi da madara ana sha, yana da tasiri. Amma na mai farfadiya an ce a yi amfani da nonon akuya. Dan shi nonon akuya wasu daga cikin likitocin addini suka ce fa'idarsa yana da tasiri in an ɗauki nassin hadisi na Annabi Muhammad. Babu abin da manzon Allah ya fi so kamar naman akuya. Har ma aka yanki wani ɓangare daga ciki, sahabban da suka je suka ce sun yi karanta Qur'ani, sun yi yarjejeniya da a ba su adadin wasu adadi na dabbobi. Sai manzon Allah ya ce an dafa ina son wani ɓangare daga ciki. Nan malamai da yawa suka ce to naman akuya tun daga naman har zuwa nonansa Allah ya sa albarka. Kuma masana bincike akan abin da ya shafi abinci da itatuwa su ma sun yi nazari suka ce duk wanda yake shan nonon akuya, musamman yana da matsalan ƙarancin jini ko matsala ta cutar ƙwaƙwalwa, yana samun sauƙi da izinin Allah. Shi yasa masu sikila in aka haɗa musu turmeric da nonon akuya yana musu. In aka haɗa turmeric da nonon akuya Ana shansa da safe da yamma, hatta matsalar farfaɗiya na yi. To shi mai in'ina ko bai samu nonon akuya ba, in ya samu nono, to sai zama yana cikin birni ne, za ka ce to ya nemi madara wanda yake da low fat, kamar irin su Three Crown, kamar irin su Luna na Jidda, ba Luna na Najeriya ba, kamar irin su Formula madaran nan. Don aka sa shi a cikin wuta, sai a ɗan ƙara masa ruwa kaɗan, sai a ɗauko gaushi sai a sa ya ɗan yi ɗumi, sai a kawo turmeric ɗin a sa.
Shi kan ba sai an sa masa tafarnuwa
ba sai an sa tafarnuwa ba, tunda shi dama daga a tsaftacensa ya zo. To sai na biyu kuma aka ce ana iya haɗa abu guda uku suna da tasiri. Na farko, ba laifi aka ce mutum ya samo zaitu na auraq da ana, shine kamar mint kenan da Turanci ko a Hausa muna ce masa na'ana. To shi na'ana, in aka samu ganyen na'ana aka same shi da ganyen gwaiba aka haɗa shi.
Shi ma busasshen ganye?
A ɗanye, ɗanye. To sai dai kamiya na shi gwaiba aka ce kar ya wuce ganye guda 14.
Na'am, ganyen gwaiba.
Ganyen gwaiba. Aka ce me dalili kan haka? Suka ce in ka busar da shi ka niƙa shi, zai baka babban cokali guda uku. To ruwan kuma fa aka ce ana so a sa kamar misalin lita guda. Shine kaga 100 cl kenan.
Eh, fiye wata huɗu kenan.
Fiye wata guda huɗu kenan. Fiye wata guda huɗu kenan. To kaga in aka dafa shi, sai aka ce sai a bari mutum da safe kafin ya karya, amma ana so a sa zuma. Domin shi kansa zuma shansa kaɗai yana da fa'ida. Shi yasa wasu suke ganin cewa mutumin da yake ƙoƙarin neman ilimi, ƙwaƙwalwa tana buƙatar abin da zai wanke ta. Aka ce ba abin da ya fi wanke ta kuma kafin ta fara aiki kamar zuma. An tambayi wani malami ya ce tunda Allah ya ce fihi shifa'un linnas, ya ce ba abin da ba za ta warkar ba, hatta jahilci da rashin gane abu ma sai ta warkar. To saboda haka shi mai in'ina zai bi wannan mataki, ko kurkum da madara, ko kuma a samu na'ana da ganyen gwaiba, sai kuma a sa asalin citta.
Na'ana Na'am, to amma sai dai shi na'anan ban ji ka faɗi yawan ganyen sa ba.
Shi na'ana, tunda abin da suke gani shine suka ce shi abu ne wanda yake ɗibarsa ake. Ai kamar parsley ne, baka da ikon da zaka ce ganye, ganyensa ƙanana ne. To shi na'ana yawanci suna magana akan danki guda.
Ba sai ka ƙirga ba kenan.
Amma in an busar da shi kar ya wuce cokali 3. To amma cokali ukun da lita nawa? Da lita 2. Kuma kaga aka dafa lita 2, mutum ba zai iya shanye shi a ranar ba.
Ƙwarai da gaske.
Ashe lita 2 mutum zai sha shi tsawon wuni ne. Sai aka ce to zai kasa lita 2 nan, ya sha da safe, ya sha da rana, ya sha da yamma. Sai dai sun hana shi abubuwa kamar haka. Suka ce duk mutumin da ya san yana da wannan matsala, to duk abin da zai dinga sanya masa mura da tari ya guje su. Shine kamar yawan shan ruwan sanyi. Suka ce dole ya guji wannan. To waɗannan an ba da wannan shawara akan waɗannan abu guda biyu, da izinin Allah ana yin sa kuma ana samun sauƙi. Musamman ƙananan yara ma ana dafa na'ana ko ba in'ina ma za a ga sosai ba sa nauyin magana.
Magana,
Dan shi in'ina kala biyu ne, akwai wanda in'inansa na nauyin magana ne, ba zai yi maganan ba. Akwai wanda kuma shi in'inansa sai zai yi magana ya ta buɗe baki. To duka ana samun maganin su da izinin Allah. Sai dai kar mu mance magani dace ne, wani Allah ya hukunta warkewarsa yau, wani Allah ya hukunta jibi, wani kuma Allah ya rubuta zai sha maganin ne, amma warakarsa yana hannun Allah. Wallahu a'lam.
To Allah ya saka mana da alheri.
Masha Allah.
To malam, yau tambayar da za mu tashi a kai na yau tambaya ne yake cewa assalamu alaikum malam, sunana Idris Musa. Malam, Allah ya jarabce ni da ciwon ciki wadda yake yawan tashi akai-akai, ya kai kimanin shekara 7 yana damina. Na je asibiti ya fi abin da ya fi, har ta kai ga an mun tiyata wato operation shekara 6 da suka wuce, amma har yanzu Allah bai sa an dace ba. Kwanan nan ma sai da aka kwantar da ni a asibiti, an yi ta gwaje-gwaje wato test, amma babu abin da aka samu a sakamakon wato wannan test ɗin. Shi ne nake roƙon malam ya taimaka min da shawarwari da kuma magungunan da zan rinƙa amfani da su ko Allah zai sa a dace.
To Allahu ya fihi wa yashfi.
Amin.
Wani malamin mu ana ce masa Dr. Salah, mutumin Sudan, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Ya ce a iya fahimtar da yake da shi babu wata cuta da za ta kama cikin mutum face nassin hadisin Annabi da Qur'ani ya warkar da shi. Muka ce me dalili? Ayan nan ne da muka kawo ɗazu na fihi shifa'un linnas. Ya ce a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mutum ya zo gaban manzon Allah da ciwon ciki. Annabi ya ce sha zuma, ya sha. Ya ce ya Rasulullah, har yanzu ciki na ciwo. Ya sake cewa ka sha. Cikon na uku manzon Allah ya ce cikinka yayi ƙarya, Alƙur'ani yayi gaskiya. Ya ce ya manzon Allah, tun shan farko na warke, wallahi kawai daɗin ta yasa nakan ce a ƙara mun. Ma'ana Allah ya warkar da shi sababi na shan zuma.
Malam yake cewa fahimtar da yamma wannan hadisi na Annabi Muhammad ƙarƙashin wancan aya, ya ce babu wata cutar ciki da za ta samu mutum ya dawwama akan shan zuma, ya ce face Allah ya warkar da shi bisa wancan sahabin Annabi Muhammad.
Na'am.
Ya ce domin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babban misali ne na koyi da shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira.
Na'am.
Yace duk abin da kaga manzon Allah da sahabbai sun zo ba wai dan wannan ba, dan mu yan baya ne.
Na'am.
Fa in tudi'uhu tahtadu. Ashe duk wanda ya manzon Allah zai warke, duk wanda ya manzon Allah zai shirya. Na biyu, wasu daga cikin malamai suka ce to Anas ibn Malik, kamar Malam Ibn Qayyim da Malam Ibn Bayda, duk sun tafi cewa Anas ibn Malik ya ce manzon Allah in bai da lafiya yakan ɗebi tsabar habbatin sauda sai ya sa a hannunsa, sai ya ambaci sunan Allah, sai annabi ya afa, sai ya tauna ya haɗiye, manzon Allah sai ya bi da ruwa, sai Allah ya warkar da annabi duk abin da ke damun manzon Allah.
Na'am.
Nan likitoci suka ce to ashe a nan aka saci haɗiyan ƙwaya da safe kan a karya.
Na'am.
To nan sai suka ce to duk mutumin da yake fama da ciwon ciki ko tsutsan ciki ko ƙaban ciki, suka ce ko da ma kansa ce ta ciki ta mahaifan mace, da safe na ta samu tsabar habba, amma a tabbata habbar an samu mai kyau. Matsalar da take faruwa shine wata habban da ake sayar mana expire ce. Ta yaya za ki gane ta yi expire? Shine duk lokacin da kika je wajen mai saya kika ɗiba kika ga ƙwari sun fara fitowa, to tabbas sai da ta mutu tukunna.
Na'am.
Kaman gero ko dawar da ƙwaro ya fara fitowa, ya mutu ko bai mutu ba?
Ya mutu.
To yaya za a yi a gane haka? Saboda na farko shi habban kafin a kawo mana shi nan ƙasan wani hanya yake bi, sannan masu so mana sun san habban ko ba sani ba. Amma yanzu ɗan kasuwan da yake sai da hatsi yana zuwa ya sa wannan abun ya soka ya fito da shi, ya san mai kyau ya san mara kyau. To su waye suke so mana magungunan da muke amfani da su? 'Yan kasuwa ne ko sun yi karatun maganin ko sun san maganin? Idda matsalar take kenan. Shi yasa to da za a bi kamar yadda asibiti waɗanda suka san maganin asibiti suke shiga harkar saidawan, ya je ya yi karatunsa, to za a ɗauki wannan tsarin akan irin waɗannan magunguna da itatuwa, to ya sauƙin da za a samu, Allah kaɗai ya san irin nasarar da za a samu. Da kuma an hutar da asibiti, an hutar da gwamnati, an hutar da likitoci. In har da gaske likitoci sauƙi suke nema al'umma, to magani da waraka bai kamata su sa cewa sai a hannunsu ba. Su yadda cewa Allah zai iya ba wa mutum magani ta kowane hali. Wannan shine ka'ida na ƙasashen da suka ci gaba. Shi yasa ban mancewa Barack Obama ya yi wata kalamin da ya ban sha'awa. Ya ce ya fahimci Amurkawa a kashi 10 na Amurkawa, kashi 7.5 sukan bi maganin itatuwa ne, ba sa zuwa asibitoci. Ya ce to dole ya ƙarfafa su, zai cire dukiya daga cikin dukiyarsu ya ƙarfafa waɗanda suke bincike akan itatuwa.
Na'am. Na'am.
Ya ce a ɗauki kuɗi mai yawa a ba su su je su yi bincike don a warkar da Amurkawa, ba don a warkar da wasu mutane ba.
Na'am.
To kaga wannan shine. Kuma alhamdulillah na ji a cikin ƙasar nan ma hukumomi suna da wannan tsarin na tallafa ma wasu masu bincike akan itatuwa. Wannan ƙasar ma muna da shi. To saboda haka a taƙaice, habba aka samu mai kyau wanda bata lalace ba, sai aka haɓa a baki aka ci, duk ciwon da yake da mutum da ciki zai warke.
Na'am.
Sai kuma wani yake cewa to in aka haɗa ta da zuma kuma, bayan ta yi maganin ciwon cikin, hatta kansa na nono ma yana magani.
Masha Allah.
Amma shi mai kansa za ta haɗi tafarnuwa tukunna bayan ta sha.
Na'am.
To saboda haka mai ciwon ciki ya jarraba waɗannan tajriba guda uku. Na farko ya sha zallan zuma, amma a tabbata zuma mai kyau ne.
Na'am.
Na biyu kuma a haɗa zuman da garin habbatus sauda. Na uku kuma a tauna habban shi kaɗai a ci. In aka ci shi to sai a sha ruwa mai ɗumi.
Na'am.
To wannan an yi haka ana samun waraka da izinin Allah.
To Allah ya saka da alkhairi.
Allah shine masani. Masha Allah.
Sai tambaya ta gaba yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Ni ne Habibu Sa'adu daga Libya. Ina wa malam fatan alkhairi, Allah ya saka muku da gidan aljanna.
Masha Allah.
Sai yake cewa malam, ni ne nake da matsala ta kai, wato ta ciwon kai, ko da yaushe ina fama da ciwon kai, har ma wani lokaci sai in ji kamar bana cikin hayyacina, ko kuma ma sai in ji kamar da wani abu a ciki.
Ciwon?
Eh, ciwon kai. Sai ya rinka ji kamar ko da wani abu a ciki. Wata ran ma in ciwon kan yayi tsanani ya ɗauke, sai ya ji jikinsa yana karkarwa. Shine yake tambayan malam, wani shawara malam zai bashi?
To alhamdulillah, shi ciwon kai a bincike na likitocin addini ba su samu saɓani da likitocin asibiti ba.
Na'am.
Malam Abu Marwan al-Andalusi ya ce daga cikin abubuwan da suke haifar da ciwon kai suna da yawa. Ya ce amma akwai ciwon kan da ya fi gallaban al'umma wanda har yana taɓa musu gani.
Eh.
Shine da turanci ake ce masa migraine.
Na'am.
Wannan migraine cuta ce da wasu sukan gaje ta, wasu kuma Allah yakan jarabe su.
Na'am.
Shine Bahaushe yake ce mata ko menenen goshi ko menenen biri.
Oh, goshin biri.
Goshin biri.
Na'am.
Wannan goshin biri cuta ce da take da tarihi, take da asali.
Na'am.
Kuma cuta ce da takan iya taɓa idon mutum.
Na'am.
Amma sannan na biyu, akwai waɗanda kuma ciwon hawan jini yakan sa musu yawan tsananin ciwon kai.
Na'am.
Akwai kuma waɗanda ciwon ido yakan sanya musu ciwon kai.
Na'am.
Akwai kuma waɗanda yunwa, ulcer su yakan sa musu ciwon kai, amma ba za su gane ulcer suke da shi ba saboda ba su jin ƙirjinsu na komai, amma daga lokacin da suka ji yunwa jikinsu zai fara rawa, sannan kai ya fara harbawa.
Na'am.
Sannan akwai mutumin da kuma yana cin wani abu ne a cikin abinci, bai san wannan abin sinadarinsa yana da ƙarfi ba, shi ma zai dinga sa masa ciwon kai.
Na'am.
To dole sai an duba an gani. Nan na farko shawara shi na farko, idan har ciwon kan da ya wuce shekara a jikin mutum, ya kai shekara 2, har ya kai ga kana fita a hayyacinka, wannan ana dubawa mafi yawansa in bai da hawan jini to migraine ne ke damunsa. Shi kuma migraine, Malam Ibn Qayyim da Malam Ibn Baida sun tattauna akan hanyar da za a warkar da shi ta hanyar amfani da garin Qustul Hindal Bahri.
Na'am.
Sai dai hanyar da ake amfani da shi, ana inhaling ɗinsa ne.
Na'am.
Mana sheƙansa ake yi. To wannan gaskiya da yawa ba dan ciwo ne na Larabawa, mutanen ƙasan desert, Sahara kenan ko?
Na'am.
So in aka sheƙe shi yana da tasiri.
Na'am.
Na biyu kuma mutanen Sudan su kuma in wannan ciwon ya samu su, abin da suke shine suna samun ashih, shine tazargade, sai su jiƙa shi. Ana jiƙa shi tun daga yanzu da yamma haka, in ya kwana to sai a ɗebi ruwan, sai a dinga jiƙa kan, ana wanke kan da shi.
Na'am.
To gaskiya yana saukar da migraine sosai, kuma ana shansa ana wanke kai, yana saukarwa sosai da migraine.
Na'am.
Sannan sai na uku, wasu kuma suna amfani da waɗannan abubuwa guda huɗu. A samo man habbatu sauda, a samo man zaitun, a samo qustul hindi, mansa, a samo kuma man na'ana'a.
Na'am.
Mutum zai dinga shan cokali ɗaya, kuma yana gogawa a goshinsa, amma zai dinga yawan aske gashin kansa.
Na'am.
To wannan ma ana amfani. Amma shawarar da zan bashi, tun da yana Libya, Libya akwai itatuwa da na sani wanda ba mu da su. Ya dawwama wa shan ganyen zaitun kullum. Libya suna da ganyen zaitun, musamman ba jihohin da suka fi ganyen zaitun a Libya kamar jihohi irin su Benghazi da asalin Tripoli. A Tripoli ma a cikin babban birnin zaka ga yadda kaga bishiya muke shuka kwakwa, haka suke bishiyoyin suke su da su da Algeria. To ɗanyen zai dinga samu yana dafawa, yana sha. Sannan kuma na biyu, ya je ya nemi man ganyen na'ana, akwai shi a ƙasan, sai ya murza shi.
Na'am.
In ya murza shi sai ya dinga shaƙansa a hanci, yana ɗauke ciwon migraine da izinin Allah.
Na'am.
In kuma hawan jini yake damunsa, wannan ganyen zaitun nata saukar masa. In kuma matsala ce ta ido wanda ya haifar masa da ciwon kai, har idon yana hawaye, har idon baya gani sosai, to dole sai ya ɗauki hanya guda uku.
Na'am.
Hanya ta farko shine, na farko sai ya yi dinga aski.
Na'am.
Na biyu kuma zai samo tafannuwa da lalle, ya haɗa su da tazargade, ya jiƙa, ya dinga shafewa a kan, kuma yana ɗiga ma idon zanzan, da izinin Allah zai samu sauƙi.
Na'am.
Wallahu wa rasulu a'lam.
To malam, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.